Duniya tumbin giwa.
Duniya, duniya tumbin giwa. Duniya tumbin giwa. Tashi kullum ta sha ta nagarta don shirin.
A cikin shirin namu na yau, wani alkali ya fuskanci fushin wasu magada yayin da suka yanke hukunci a kan shi. Maimakon a matsayin shi na alkali shi zai yanke hukuncin. Allah sarki, wani magidanci ne duk daren duniya sai ya tafka abin kunya a ɗakin matar shi. Tofa. Ba sabon abu bane rikici tsakanin manoma da makiyaya, musamman a cikin damuna koko da kaka. Ya zuwa yanzu fa rikicin ya sake barkewa tsakanin waɗannan tagwaye guda biyu. Mai sauraro, ko ka san inda 'yan Najeriya suke kashe maƙudan kuɗi ba tare da lissafi ba? Waɗannan da ma wasu jerin rahotanni muke ɗauke muku da su a cikin shirin Duniya Tumbin Giwa na wannan rana. A yi sauraro lafiya.
Duniya, duniya tumbin giwa. Duniya tumbin giwa. Tashi kullum ta sha ta nagarta don shirin yana faɗa.
To madalla, masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu mu da arzikin sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Duniya Tumbin Giwa, wanda ke zuwa muku daga sashen Hausa na Rediyo Nagarta, muryar haɗa kan jama'a, kan mita 747 a zangon AM da ke Katabu a mararraban Jos, Kaduna, tarayyar Najeriya. Wanda a yau ma Shehu Adamu na Allah mararraban Jos zan ja ragaman shirin cikin yardan Allah. Akan yi wa aure kirari daban-daban, ɗaya daga cikin mashahuran shine matar mutum kabarin shi. To wannan ko shakka babu ya kawo ƙazantan ɗaki, amma ba irin ƙazantan ɗakin da wata matan aure ta fuskanta ba tsakaninta da mai gidanta, wanda duk daren duniya sai ya tafka abin kunya. Bari mu bi Idris Abdulkarim Manzo don jin yadda abin yake.
Ga yara dai yin fitsarin kwance ba wani sabon abu ba ne, amma idan babba ko wanda ya wuce shekaru 30 ya kasance yana yin fitsarin kwance, wannan wata larura ce. Yawancin mutanen da ke fama da wannan cuta suna jin kunyar magana game da ita, ko da kuwa akwai ƙwararru da suka amince da ita wanda suka ƙware wajen neman hanyar magance matsalar tasu. Amma wannan cuta matsala ce da za a iya gano ta cikin sauri ko da kuwa an yi ƙoƙarin ɓoye ta. Wani magidanci mai fama da wannan larurar ta fitsarin kwance wanda ya buƙaci kuma a sakaye sunansa, ya ce yana jin kunya matuƙa idan ya kalli matarsa a lokacin da take wanke shimfiɗar da suka kwanta da safe. Ya ce abin akwai ciwo matuƙa. Lalurar yin fitsarin kwance dai wata larura ce da ke mafitsara wadda takan sa mutum ya kasa riƙe fitsari. Ga yara 'yan ƙasa da shekaru 5 ko shekaru 7 ba matsala ba ce a jiƙa gado da fitsari a koda yaushe, amma ga manya hakan na iya haifar da wata larura, ko da yake yawancin mutane ba su san larurar fitsarin kwance ba. Wannan magidancin dai da ƙyar ya iya bayyana wa manema labarai halin da yake ciki, wanda a waɗansu lokutan hakan yakan sa ya zauna a gida na tsawon yini guda. Yanayi na jiki da na tunani na iya haifar da wannan larura ta fitsarin kwance, haka kuma nau'in ciwon suga mai lamba 2 ko kamuwa da cutar yoyon fitsari na iya zama sanadin kamuwa da wannan cutar, kamar yadda Dr. Anne Marie ya bayyana. Larurar dai na iya faruwa sakamakon wani hatsari a cewar masana, kamar irin rashin kulawa ko kuwa yanayin mafarki da kuma shan taba na iya haifar da wannan cutar. Amma a cewar wani likita da ya ƙware akan harkar mafitsara, larurar fitsarin kwance dai na iya haifar da damuwa da matsalar tsananin tunani da tsoro ko kuwa rikicewa da kuma canjin halayyar mutum. Babu wani takamaiman magani ga wannan larurar ta fitsarin kwance a cewar ƙwararrun likitoci a harkar mafitsara. Yanayin rayuwa mai kyau na iya taimakawa wajen magance wannan larura. Wata hanyar da aka bayyana a matsayin shawara domin magance larurar ta fitsarin kwance shine motsa jiki da ake kira Kegel. Motsa jiki ne wanda ke nufin ƙarfafa tsokoki na ƙashin ƙugu, kuma sau da yawa yana haifar da cikakkiyar farfaɗowa. Idris Abdulkarim Manzo, Duniya Tumbin Giwa.
Allah sarki Idris, ai dama kowane ɗan adam da irin jarabtan da Allah ya yi mashi. Fatan za ta ci gaba da haƙuri da irin wannan larura da mijinta ke fama da shi. Kuma duk abin da aka yi haƙuri da sannu Allah zai kawo mafita, musamman idan da zama irin ta amana. Ko da yake masu iya magana kan ce zo mu zauna zo mu saɓa. Sai dai ba irin saɓanin da ake samu ba tsakanin waɗannan 'yan tagwaye, ina nufin manoma da makiyaya da ake yawan samun rikici a tsakaninsu, musamman a cikin damuna da kaka. Kamar yadda Idris Abdulkarim Manzo ya dawo don ba mu cikakken bayanin yadda lamarin ya faru.
Wani rikici da ya ɓarke tsakanin makiyaya da manoma ya yi ajalin manoma aƙalla 10 da kuma makiyaya biyu a ƙauyen Jenuwa na ƙaramar hukumar Takum a jihar Taraba. Rahotanni sun nuna cewa an kashe manoman ne waɗanda dukkaninsu 'yan uwan juna ne lokacin da suke kan hanyarsu ta zuwa gona domin yin girbi a ranar Juma'a. An dai gano cewa an yi wa manoman kwanton ɓauna ne a kusa da gonar tasu. Shugaban ƙungiyar 'yan ƙabilar Kuteb na ƙasa, Emmanuel Ikwen, ya shaida wa manema labarai cewa dukkan manoman da aka hallaka 'yan ƙabilarsu ne, ya kuma yi zargin cewa 'yan kwanakin kafin wannan harin makiyayan sun kuma kai musu hari inda suka kashe matasa biyu sannan kuma suka yi wa wata mata fyaɗe. Ya ce bayan haka ne su ma suka ƙaddamar da harin ramuwar gayya inda suka hallaka makiyaya biyu suka kuma raunata waɗansu guda biyu. Emmanuel ya kuma yi zargin cewa bayan waccan ramuwar gayyar ce shine makiyayan suka kuma dawowa suka kashe musu mutane 10 a ranar Juma'a. Sai dai a cewar shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah reshen kudancin Taraba, Ya'u Ibrahim Barewa, ya ce matasa sun tara mutanen su huɗu da ke kan hanyar Takum zuwa Kashin Bila inda suka kashe biyu daga ciki suka kuma raunata waɗansu biyun. Ya kuma ce matasan sun kashe musu shanu guda 15, amma ya ce yana da wahala a iya tantance ainihin waɗanda aka kashe manoma 10 tunda babu wanda aka kama. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Usman Abdullahi ya tabbatar da kisan manoman guda 10. Ya kuma ce ofishinsu da ke Takum ya aiko wa hedikwatar rundunar tasu rahoton cewa maharan da ba a san ko su wane ne ba sun kashe manoma guda 10 a ƙauyen na Jenuwa. Idris Abdulkarim Manzo, Duniya Tumbin Giwa.
Idris, rikicin manoma da makiyaya ba sabon abu bane a arewacin Najeriya. Hasali ma a iya cewa shine mashahurin tashin tashinan da aka sani na rikicin manoma da makiyaya a arewacin Najeriya. To sai dai rashin ɗaukan mataki tun azal shi ya haifar da rikicin ya rikide har ya koma yanda yake a yanzu na fama da rikicin 'yan bindiga a wasu jihohin na arewacin Najeriya. Hakan ne yasa ne bi Umar Abubakar Bakori mai ritaya ya fashin baki dangane da rikicin da ke faruwa a arewacin Najeriya, musamman a yankin Zamfara. A yayin zantawarsa da Ishaka Hamza unguwar Ma'azu.
Watan farko a yaƙi zaka duba me M ɗin mutum.
Menene manufa?
Manufan shi. Yana samun manufan nashi ko ka sa shi dole canza manufan shi? In ka dubi style ɗinsu yanzu, manufansu ne aka sa su dole suka canza. Saboda me? Daga yadda na ji shi Dogo Damina, an gano har inda yake aje makaman shi da gidan shi, an fata fita da gurin. To saboda haka nan sai ya sa mutanen ƙauyuka kusan guda gusha dole su biya shi. Ko ina aka yi tasking ɗinsu ga abin za su bi. To ko ba su da shi. To yanzu shine sai ya kwashi waɗannan mutane kusan fiye da 150. To kaga ya kwashe su. Wannan zai sa su kawo kuɗin abin da ba su da shi, sun tsorata da shi kuma suna ba shi. To ba su da shi. Da suna zaune da shi lafiya. Da ba su yake hari ba, nan yake zuwa zan. So kaga dala ta fara cin gida kenan.
Ruwa ƙare fara ƙare ma kada.
Ruwa fara ƙare ma ɗan kada. So yanzu su kusan su ne gatan shi, yanzu ya kwance musu zani a kasuwa. To kuma ina zai guje ji? So kaga abin da ya rage ma su jami'an tsaro shine su dage, kada su sake da irin wannan achievement da suke samu, su ci gaba da daurewa, saboda aski in ya zo gaba shi yafi zafi. Ya kama su sun kasa kawo, me zai faru kuma? Ko da zai kashe su, abin da zai faru, kuɗin ba su fito.
Ga mutanen yankin ka daɗe wanda kusan bayanan kamar sun kare da shi, sun wani kalamai za ka gaya musu na ƙarfa?
To kaga abin mamaki, duk mutanen nan yawancin su duk musulmi, kuma sun san cewa mutum bai mutuwa sai kwanan shakare, kuma duk abin da zaka ga ya same ka, Allah ya riga ya kaddara cewa sai ya same ka. To abin da ya rage naka kawai ka tsaya, ka tashi, ka dage, ka bi wannan kaddara Allah ya dora maka da kyakkyawan nufi. To wannan in ma mutum ya mutu a ciki, sai ka mutu cikin mutuwan shahada. In kuma kai nasara, sai kai nasara da buti ta gani, saboda kai maganin masifan da yake. Amma in ka zauna kawai ka saki hannunka cewa bayan da zaka yi, to ko bayan da zaka yi.
Yanzu bayanan ka suna nuna cewa nasara kan wani.
Suna nasara ƙwarai da gaske, tunda ka ga ai da fatawan reaction ne, sai sun aikata a neme su ko ba za a gansu ba. Amma yanzu kai musu hari ake kafin su aikata, bin su ake kafin su aikata. To sai suna samun innocent mutane, ƙananan mutane su ne target su. Amma yanzu bayan da za su yi, dole su yi managing da su. So kaga abin da ya rage ma jami'an tsaro shine su dage. Kamar yadda nake cewa da yaushe, irin zaka iya yin nasara a yaƙi tare da ka jefa ɗaya ba in kai amfani da hikima. Ta hikima sai ka raunata kai ma abokin gaban ka ɓanna fiye da yadda zaka yi mishi amfani da, domin waɗannan mutane.
Mutanen mu ne. In mun kashe mun asara, in sun kashe mu ƙasa duk ta yi asara. Ko ta ina aka duba. Mutanen da muke tsarewa su karewa mutanen mu. Mutanen da ke neman su cutar da mutanen nan mutanen mu ne. So inda yanda za mu yi mu raba su, mu isolating masu kyau da marasa kyau. Yanzu kaga ko recruitment ɗiban wasu sabbin 'yan ta'addan zai musu wahala in aka ga cewa ba nasara suke ba. Amma in kullum ana amplifying cewa suna nasara, ana yaɗa cewa suna nasara.
ana yaɗa cewa
So zaka ga wasu yaran ma masu karayen zuciya za su so su shiga. Amma suka ga cewa abin ba fa mai sauƙi ba ne, kuma su suna neman sauƙi ne, ba wai suna shiga don su mutu ba ne, suna shiga don su samu ne su ji daɗin rayuwa. To yanzu ba daɗin rayuwa, ba kuɗin. So a shiga ka zanna cikin talauci ba matsala tare da kai, da ka zauna cikin talauci kuma cikin matsi, kullum ka guje-guje.
To da fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ake fama da shi a sassan arewacin Najeriya, lamarin da ke haifar da ƙaruwan zawarawa da marayu. Kamar yadda a nan wasu marayun ne suka samu wani alƙali suka yanke hukunci a gare shi, maimakon an san alƙalai suke yanke hukunci. Ga dai Abba Umar ɗauke da cikakken labarin.
Rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta kama wasu mutane shida 'yan gida ɗaya da ake zargin su da yi wa alƙalin wata babbar kotu dukan kawo wuƙa. Kakakin rundunar jihar ASP Mahadi Mu'azu Abubakar ya bayyana cewa ana shigar da ƙarar waɗanda ake zargin ne a babban kotun alƙalin da suka lakaɗa wa duka kan shari'ar filin gona. A cewar sanarwar, ɗaya daga cikin waɗanda ake ƙarar ne ya jagoranci 'yan uwansa suka yi wa alƙalin da ma'aikatansa duka a lokacin da suka je duba gonar da ake shari'a a kanta a garin Putiki da ke yankin Digiri a ƙaramar hukumar Balanga. Yayin zantawa da wakilinmu, ɗaya daga cikinsu ya bayyana cewa suna cikin gona suna aiki ne kawai suka ga mutane sama da 30 suna zagaye gonar, kuma ba su san kowa a cikinsu ba sai 'ya'yan kawunsu biyu da suke shari'ar gonar da su, kuma kotu ba ta faɗa musu cewa za a zo duba gonar ba. Abubakar Umaru ya ce ganin mutanen da yawa da waɗanda 'yan uwan nasu da suke rikicin gonar da su ta sa zuciya ta ɗebe su suka kai musu hari suka ji musu ciwo ba tare da sanin akwai alƙali a cikinsu ba. Mun saba ganin mutane suna zuwa gonarmu haka suna dubawa, daga ƙarshe kawai sai muka ji an sayar, bayan da muka iya, shi yasa a wannan karan ba mu bari ba muka tarwatsa su, in ji shi. A cewarsa daga baya ne suka gane akwai alƙali a cikin mutanen, wanda hakan ya sa suka yi nadamar abin da suka aikata. Abubakar ya roƙi alƙalin da sauran mutanen da su yafe musu kurakuran da suka yi, kuma ya ce wannan shari'ar gadarta muka yi domin daga rasuwar mahaifinmu ko addu'ar kwana 3 ba a yi ba. Waɗannan 'yan uwan namu suka kawo mana sammaci akan cewa mun gaji shari'ar da suke yi da mahaifinmu kan gonar gado tun da shi ya rasu, in ji Abubakar. Wata majiya ta ruwaito cewa a ranar 4 ga watan Nuwamba shekarar 2023 ne mutanen suka yi wa alƙalin babbar kotu da take garin Gombe dukan kawo wuƙa. Abba Umar Muhammad, Duniya Tumbin Giwa.
To Abba, a nan wannan labari da za a ji ya sha bamban da labarin waɗannan 'yan gida ɗaya. Kusan a iya cewa mafi yawancin 'yan Najeriya ne dukiyoyinsu ke sirarewa ta inda ba sa zato. Ga cikakken labarin tare da Ismail Adamu unguwar Ɗan Kande.
Masu amfani da layukan sadarwa a Najeriya sun kashe kusan naira tiriliyan 2.6 wajen siyan katin waya da na data a cikin watanni 9 na farkon shekarar 2023. Kamar yadda kamfanonin sadarwa na MTN Najeriya da Airtel Africa suka fitar, hakan ya nuna an samu karuwar kashi 32.57 cikin 100 daga naira tiriliyan 1.95 da aka samu a shekarar 2022. A ɓangaren kamfanin sadarwa na Airtel ya ce abubuwan da ke haifar da wannan shine karuwar masu sayan data da kuma faduwar darajar naira. A cikin watanni 9 na farkon shekarar 2022, kamfanin Airtel ya samu dala biliyan 1.41 daga siyan katin waya da kuma data, wanda lokacin da aka canza shi akan farashin naira 561 kan dalar Amurka ɗaya da aka samu a lokacin ya kai naira biliyan 647.71. A daidai wannan lokacin na shekarar 2023, kudaden shiga da waɗannan kamfanonin biyu suka samu a ɓangaren siyan katin waya da data sun kai dala biliyan 1.29, wanda lokacin da aka canja shi akan farashin naira 777 kan dala ɗaya ya kai naira tiriliyan. A ɓangaren MTN, karuwar masu sayan katin waya da data ne ke ƙara haɓaka da kuma kawo kamfanin ci gaba. Kudaden siyan data sun karu da kashi 36.36 cikin 100 a duk shekara, yayin da kudaden katin waya ya karu da kashi 10.64 cikin 100, wanda ke nuna karuwar amfani da intanet a faɗin ƙasar. Ismail Adamu unguwan Ɗan Kande, Duniya Tumbin Giwa.
Ismail, ai zamani ba ƙarya ba. Na tabbatar inda iyayenmu da suka daɗe da barin duniya za a ce za a samu irin wannan yanayi na sadar da zumunci ta hanyar zamanin nan da muke ciki, to wakila za su ce abu ne ba mai yiwuwa ba. Su dai babban abin da suka sani, da zaran ka tashi sadar da zumunci, to ɗaura kaya ake yi da sunan zuwa ziyara. Kamar yadda hakan ya kasance da wani masoyin gidan rediyo Nagarta, yayyo tattaki takanas har zuwa gidan rediyo Nagarta don sadar da zumunci.
Alhaji Isa daga garin Miya. A ni ba bako bane, na riga na saba zuwa nan da kiran waya. Lai na saba zuwa in kawo muku ziyara ko da wani lokaci. Saboda shirye-shiryen da kuke ingantattu masu nagartarwa. Saboda wani abin baka san shi ba ma sai ka saurari Nagarta za ka san shi. Saboda yanayin bayanan da suke da kuma malamai da sauransu wanda suke sawa masu jawo hankali. Abin da ke bani sha'awa kamar yadda Nagarta suke da son jama'a, kuma yawanci ma'aikatansu zaka ji suna da barkwanci. Lalle shi yasa suke ƙara mana ƙwarin gwiwa ko da wani lokaci. Da zarar an ce wannan shiri na bugo waya ne ko ma ba na bugo waya bane, muna tare da su, za mu saurare su ko da wani lokaci. Tunda su mutane ne masu tarban mutane da karamci, duk idan ka zo za su karamta ka, ko sun san ka ko ban san ka ba, dan suka ganka kawai sun san ka. Dalilin kenan dai son gidan rediyon da nake da ma'aikatan su. Muna masu fatan alkhairi kamar yadda suka yi kudirin gidan talabijin. Allah Ubangiji ya bada dama a yi wannan gidan talabijin da FM ma wanda suke da gurin za su yi nan gaban, Allah ya kai mu. Ina jinjina ma shugabanni yadda suka jajirce a kansu ga wannan gidan rediyo yana tafiya yadda ya kamata bakin gwargwado a nahiya.
Na'am, to kwanaki an ɗan ji shiru, ya kaji a ranka baka jin Nagarta?
Gaskiya a wannan lokaci ba mu ji daɗi ba. Tunda lokacin ai har kiranka na yi a waya ma ina maka magana kake ce mu ai matsala aka samu ana gyara ne. Lalle ban ji daɗi ba a wannan lokaci, amma kuma da kuka dawo sai muka ji ranar kamar ranar Idi.
To muna godiya da maziyarcinmu, fatan ya isa gida lafiya. To sai dai a daidai lokacin da muke ban kwana da maziyarcin namu, shirin Duniya Tumbin Giwa shi ma ya ziyarci wani taro ne da aka gudanar wajen karrama wasu bayin Allah da suka tsayu don tabbatar da tsaro a yankin nasu. Kamar yadda za a ji daga bakin Suleiman Isa na garin Birnin Yero.
KADVIS suna ƙoƙarin su wajen taimaka ma Conventional Security Outfit wajen ba su gudunmawa, kuma muna gode muku ƙwarai da aniya.
Sarkin gundumar Afaka kenan, Alhaji Sani Ya'u, yayin wani taro da hukumar tsaro ta jihar Kaduna, KADVIS, na gundumar Afaka da ke karamar hukumar Igabi suka gudanar don karrama wasu 'ya'yan yankin bisa irin goyon bayan da suke bayarwa. DPO Afaka, Muhammad Sha'ibu, ya yaba bisa irin ƙwazo da sadaukarwa da suke yi a wajen samar da tsaro a yankin.
Da su ya KADVIS suna ba mu kyakkyawan goyon baya, mu kuma da muke gaba da su, abubuwa da muka sani na ilimi na kawo tsaro a kasa muna ba su. Kamar da shi a crime officer ya faɗa, haka ne muka kira su daga lokaci zuwa lokaci. Kai da waya ce wata da ya wuce a ce ba kira su a shawara ko kuma training na ba, kuma aka kira su training a can police college kuma lokaci aka haka ne kuma suka samu improvement akan aiki na tsaro.
Alhaji Aliyu Adamu Usman Makaman Rigasa, Zonal Coordinator na KADVIS, wanda ya wakilci kwamandan KADVIS Brigadier Janar Usman Muhammad Ibrahim mai ritaya, ya ce.
Na wakiltan State Commander Brigadier General UM Ibrahim retired, wanda shine shugaba state commander wanda yake jagorantar wannan a security outfit na Kaduna State Vigilance Service. Brigadier General UM Ibrahim ya ce in sanar da ku ayyukan ku shine ku taimaki al'umma. An kirkire ku ne domin matsaloli da ake samu na al'amuran da ya shafi taɓarɓarewar tsaro da abin da ya shafi cikin gida da abin da ya shafi wajen gida. Shi yasa gwamnati ta ɗauko shi, ba shi kaɗai ba, da team ɗin shi, domin su zo su kawo gyare-gyare, su fitar da tsari, su ba gwamnati tsari domin yadda za a ba ku training domin ku fahimci makaman aiki. Wato babban abin da na ji daɗi kuma ya zama na wajibi in yi magana a kai shine inda na fahimci cewa akwai synergy tsakanin jami'an tsaro na police da yaranmu na KADVIS waɗanda suke aiwatar da aiki a nan gundumar Afaka. Idan babu fahimta ba kuma duba cewa lallai suna yin iya abin da ya kamata su yi domin wannan yanki zauna lafiya, ba za a yi shi ba. Kuma Afaka ward tana ɗaya daga cikin ward da duk lokacin da aka ce an samu wata kafa da za a ba da horo na ma'aikata Muna kiran ku domin ku ba da naku slot ɗin domin tabbatar da sun samu horo. Yau na zo na gan ku a gaban baturen 'yan sanda, na gan ku a gaban 'yan sanda yau suna taya ku murna, kuna karrama al'ummarku. Wannan ya tabbatar mana da cewa ya aminta da irin ayyuka da kuke tare da shi, domin idan da bai aminta ba, ba zai bari wannan taron ya zo har a yi shi a cikin harabar shi ba.
Alhaji Mu'azu Muhammad Abubakar, garkuwar Ruma Tafidan Afaka, Sardaunan Nagarta Rediyo, ya yaba bisa kyakkyawan halaye a tsakanin 'yan sanda da hukumar.
Wannan na alamta mata cewa wannan gunduma mai albarka tsaye take akan sha'anin tsaro don ta alimta, ta sani, ta san ga abin da take gudanarwa. Kuma kai da kanka in ka gani, kaga cewa wannan gunduma ta tashi tsaye tana taimaka ma gunduma al'ummarta da kuma gwamnati da kuma kanta. Ga idon kowa ne da kowa ya halatta kana gani. To wannan shine babban makasudin wannan taro da kuma matsayin da aka kai na yanzu, matsayin cewa za a tashi a jajirce akan duka abin da ya dace a yi na neman zaman lafiya da kuma gudanar da abubuwa yadda suka kamata a gudanar da su.
Ya kaga yanayin alaƙa tsakanin wannan hukuma na KADVIS da sauran hukumar tsaro a wannan yanki?
A wannan alaƙa, alhamdulillah, kowa ya zo zai ba da shaida, alama cewa take akwai fahimta ko kuma taimakekenan juna wanda kana gani, gashi kana gani abu ke gwana cikin jin daɗi da walwala da kuma ainihin cewa fahimtar juna da kuma himma da yunkuri na yin aiki hannu ɗaya.
Kasancewar hukumar KADVIS a wannan yanki, akwai nasarorin da aka samu aka
Akwai manya-manyan nasarori wannan nan da shekara ɗaya da wuce ka zo nan gurin nan inda muke tsaye da kai ɗin nan, irin wannan lokaci kanka kana yi kana waje-waje ne. To amma yanzu in ka duba gani, ba wai nan ɗin ma, wuce nan ma, har ko ina yanzu an samu zaman lafiya, an samu natsuwa, ana bacci, ana walwala, ana yawo, ana komi. Wannan abu ne mai muhimmanci.
A ƙarshe, Sardaunan ya yi kira ga 'ya'yan yankin da aka karrama da su ƙara ruɓanya ƙoƙarin da suke yi wajen samar da tsaro a yankin da jihar baki ɗaya. Suleiman Isa Binero, Duniya Tumbin Giwa.
Duniya, duniya tumbin giwa.
To kuma duka-duka da haka za mu naɗe tabarman shirin Duniya Tumbin Giwa na wannan rana. A madadin wakilanmu da aka ji muryoyinsu a yau, shugaban shirin Musa Aliyu Gombe, a madadin wacce ta tattara mana rahotannin Fatima Musa, sai wanda ya naɗe mana shirin a na'ura mai ƙwaƙwalwa Sani Shehu Malikanci, duk a madadinsu Shehu Adamu na Allah Mararraban Jos ya cewa sai wani lokaci idan Allah ya kai mu.
Duniya tumbin.